Yau Talata 17 ga watan Oktoba na shekarar 2023. Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, ga Sarfilu da kanin labarai.
To Hafiz, Isra'ila ta kai wani sabon farmaki ta sama jiya Litinin a zirin Gaza a daidai lokacin ta lashe takobin kakaɓe ikon ƙungiyar Hamas. Ƙungiyar Hezbollah ta ƙasar Lebanon ta ce ta fara lalata kyamarori masu sanya ido a wasu sansanonin sojojin Isra'ila da ke kan iyaka. Hawa kuma za a ji cewa an kashe wani ɗan jarida gidan talabijin na Somalia a yammacin ranar Litinin a wani harin ƙuna baƙin wake a wani gidan cin abinci da ke Magadishu.
Kanin labaran duniyar kenan. A cikin shirin namu na za ku ji cewa ƙungiyar ba da agaji ta Red Cross ta yi kira ga Isra'ila da Hamas da su tsagaita wuta.
Lalle ne a tsagaita buɗe wuta don jami'anmu su iya zuwa taimaka ma mutanen nan da rigingimu ko yaƙe-yaƙen ya shafe su.
Bayan nan za ku ji cewa ƙungiyar al'ummar kudancin Kaduna ɓangaren mata sun yi kira ga hukumomi da su taimaka don ceto waɗanda suka rage a hannun 'yan bindigar da suka sace su shekaru 2 da suka wuce.
Gaskiya gwamnati da ta hau tana ƙoƙari, amma wannan abun har yanzu abubuwa din suna faruwa.
Kamar kowace ranar Talata, yau ma muna tafa da shirin Tsaka Mai Wuya da Aliyu Mustapha Sokoto ke gabatarwa, inda shirin na wannan makon zai kawo muku kashi na huɗu na muhawara tsakanin jam'iyyun NNPP da APC kan hukuncin zaɓen gwamnan Kano. Amma kafin nan sai ku gyara zama ku sha labaran duniya kashi na farko.
Jama'a, salamu alaikum daga labaran duniya. Isra'ila ta kai wani sabon farmaki ta sama a ranar Litinin a zirin Gaza a daidai lokacin da ta lashe takobin kakkaɓe ikon da ƙungiyar Hamas ke da shi a yankin Falasɗina da ke gaɓar tekun Bahar Rum. Yayin da aka jibge sojojin Isra'ila 300,000 akan iyakar Gaza, kuma suna shirin kai hari ta ƙasa. Ministan tsaro Yoav Gallant ya shaida sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken da ya ziyarce shi cewa wannan zai zama dogon yaƙi, amma za su samu nasara ga Isra'ila, ga Yahudawa da kuma ɗabi'un ƙasashen biyu da suka yi imani da su. Babban jami'in diflomasiyya Amurka ya tabbatarwa da Gallant ci gaba da goyon bayan Amurka. Dubban ɗaruran Falasɗina ne suka yi biyayya ga umarnin Isra'ila na ficewa daga arewacin Gaza zuwa rabin kudancin zirin. Rikicin jin kai yana ƙaruwa cikin sauri yayin da yankin ya ci gaba da kasancewa ƙarƙashin cikakken mamayar Isra'ila. Babu abinci, babu man fetur ko ruwa tun ranar Litinin. A ɗaya ɓangaren kuma, ƙungiyar Hezbollah ta ƙasar Lebanon ta faɗi jiya Litinin cewa ta fara lalata kyamarori masu sanya ido a wasu sansanonin sojan Isra'ila da ke kan iyaka a daidai lokacin da tashin hankalin ya tashi biyo bayan yaƙin da Isra'ila da Hamas aka fara a ranar 7 ga watan Oktoba. Matakin da ƙungiyar Hezbollah ta ɗauka a ranar Litinin na da nufin hana sojin Isra'ila sa ido ga motsi a gefen iyakar Lebanon bayan kwanaki ana musayar wuta. Akwai fargaba cewa Hezbollah mai ƙarfi da Iran ke mara baya na iya shiga yaƙin da Isra'ila ke yi. Isra'ila da Hezbollah abokan gaba ne da suka yi yaƙi na wata guda a lokacin rani a shekarar 2006 wanda ya ƙare a kunnen doki. Ministan harkokin wajen Faransa ya isa birnin Beirut domin tattaunawa da jami'an ƙasar Lebanon kan rikicin kan iyaka. Da alamu farmakin da dakarun ƙasar Rasha ke kaiwa a birnin Avdiivka mai matuƙar muhimmanci da ke gabashin Ukraine na ci gaba da raguwa, in ji jami'an Kyiv a ranar Litinin. Dakarun Ukraine sun daƙila har-harar Rasha biyar daga wurare huɗu a Avdiivka a cikin sa'o'i 24 da suka gabata, inda idan aka kwantar da hare-hare har 60 a rana a tsakiyar makon da ya gabata, a cewar Vitali Barabash, shugaban hukumar birnin. Kwamandan sojojin ƙasa na Ukraine ya yi gargaɗin cewa Rasha na fatan kutsa cikin tsaron Ukraine da ke yankin Kupiansk Liman a gefen daga arewa maso gabashin Ukraine. Hotunan faifan bidiyo da sojojin ƙasa suka fitar sun nuna Kanar Janar Oleksandr Syrskyi yana shaida sojojin da ya gana da su a wani wuri da ba a bayyana ba cewa al'amura a fagen daga na arewa maso gabashin Ukraine ya yi kamari sosai a 'yan kwanakin nan.
To madalla, an jima kaɗan Sarfilu zai sake shigowa da ci gaban labaran duniyar. Amma kafin nan bari mu buɗe taskar rahotanninmu. A wani mataki na ba sabon ba, ƙungiyar agaji ta Red Cross da Red Crescent sun yi Allah wadai da harin da ƙungiyar Hamas ta kai kan Isra'ila.
Sai da kuma ƙungiyar ta yi kira ga sojojin Isra'ila da su dakatar da hari akan zirin Gaza, ganin yadda fararen hula da marasa lafiya ke jin jiki. Ga dai tattaunawar da wakilin a Lagos Babangida Jibrin ya yi da kakakin ƙungiyar ta ICRC a Najeriya, Aliyu Dawobi, akan sanarwar da ƙungiyar ta fitar.
Makasudin fito da wannan kasida shine domin bukatun muna ganin suna karuwa ne kullum. Akwai bukatuwan a taimaka ma fararen hula da suke tashi daga ɗaya yanki su koma ɗaya yanki, da suke neman ma inda za su je. Makasudin fito da wannan domin a samu a warware abubuwa, a ga yadda za a taimaka ma waɗanda wannan yaƙi ya shafe su, wanda su kuma ba su da hannu cikin tashin yaƙin. Wannan shine makasudin da ya sa muka fito da wannan kasida daga ofishinmu da ke cikin ƙasar Isra'ila.
To wani irin matsala ne ke fuskantar ƙungiyar ICRC a yankin Isra'ila da kuma musamman yankin Gaza?
Babban matsalan da ta shafe mu yanzu shine yawan bukatun da ke ciki a wannan yanki. Shine babban matsalan da muke fuskanta, da kuma yadda za mu yi mu ƙara ƙarfin aikinmu domin ya isa ga fararen hula. Na biyu shine lalle ne a tsagaita buɗe wuta don jami'anmu su iya zuwa taimaka ma mutanen nan da rigingimu ko yaƙe-yaƙen ya shafe su. Wannan shine. Amma babban matsalan da muka yi fama da ita, ƙungiyoyi irin namu ma su ma an ce su bar wannan yanki. To kaga wannan ya saba ma dokokin yaƙi na duniya. Saboda haka ba za mu kalli wannan ba, sai dai mu yi kira ga dukkanin ɓangarorin da ke yaƙi cewa lalle ƙungiyoyi irin namu a tabbatar ba a taba su ba, lalle fararen hula ya zamana an kiyaye su, ba a taba su ba, domin ba su cikin yaƙin da ake yi. Wannan haka dokan yaƙi ta duniya ta faɗa game da irin wayannan yaƙe-yaƙe. Ƙungiyar mu ta Red Cross ta ƙasa da ƙasa ta damu sosai da yawan al'umman da wannan abin ya shafe su. Ƙungiyar mu ta damu sosai da rashin magunguna da rashin abinci da rashin ruwan sha da ake fuskanta a wannan wuri. Dole ne a ce al'umman fararen hula sun sami magunguna, sun sami abinci da sauransu. Saboda haka muna buƙatar lalle lalle ƙungiyoyin su tabbatar sun tsagaita buɗe wuta, a ba mu hakki mu shiga mu taimaka wa yannan mutane da suke fama da yunwa da kishin ruwa da kuma rashin magunguna. Har-haren da aka kai wa Isra'ila da kuma garkuwa da mutane ba shi da hurumi a dokar yaki ta duniya. Na biyu, umarnin da ƙasar Isra'ila ta bayar cewa dukkanin mutane su bar wannan ziri na Gaza, har da ƙungiyoyin ba da agaji na gaggawa, shi ma ba shi da hurumi a dokar yaki ta duniya. Saboda haka wannan ya tsorata al'umma da dama, ya sa yanzu bukatu suna da yawa a wannan yanki na zirin Gaza. Al'umma suna da tsoro, suna neman su gudu su bar wuraren, ba su san inda za su ba da sauransu.
Malam Aliyu Dawobe kenan, kakakin hukumar ICRC, wato ƙungiyar ba da agaji na ƙasa da ƙasa ta Red Cross da kuma Red Crescent a Najeriya, inda yake tsokaci game da sanarwar da ƙungiyar su ta bayar a ƙasar Isra'ila, inda ake faman rikici ko yaƙi tsakanin sojojin Isra'ila da kuma 'yan ƙungiyar Hamas a yankin zirin Gaza. Babangida Jibrin, Muryar Amurka, daga Lagos.
Kakakin ƙungiyar ICRC a Najeriya, Aliyu Dawobi kenan a hira da Babangida Jibrin. Ana tara ne da sashen Hausa na Muryar Amurka daga nan birnin Washington DC. Ga Sarfilu da labaran duniya kashi na biyu.
An kashe wani ɗan jaridar gidan talabijin na Somalia a yammacin ranar Litinin a wani harin ƙuna bakin wake a wani gidan cin abinci da ke Magadishu, in ji 'yan sanda. Abdul Fatah Mu'allim Nurki, wanda ke aiki a gidan talabijin na Somali Cable, ya samu munar raunuka sakamakon fashewar wani abu a gidan cin abinci na Blue Sky da ke kusa da gidan tarihi na ƙasar. Da misalin ƙarfe 9 na dare ne wani ɗan ƙuna bakin wake na Kawarij ya tayar da mai kan mutanen da suke shan shayi a wajen gidan cin abincin na Blue Sky da ke gundumar Bondhere, in ji 'yan sanda a Magadishu. Wato Kawarjis ko kuma masu bin addini kalma ce da gwamnati ke amfani da ita wajen nufin ƙungiyar Al-Shabab. A daidai lokacin da ake ci gaba da fuskantar ƙarancin abincin mutane da na dabbobi a wasu sassan jamhuriyar Nijar, al'ummomin yankin sun koka ga wata sabon matsala da suka ce ta addabe su ta yawaita faruwar wutar daji akai-akai. Wakilinmu Mansur Sani ya haɗo mana da wannan rahoton.
Wallahi wannan wuta yana kawo muna matsala sosai sosai, saboda ciyawa inda ya hito nan na shika kama da wuta. Kenan yana kama mutane matsala tunda dabbobi suna rasa abin da za su ci. Wannan babban matsala ne wajen mu makiyaya nan cikin yankin namu na jihar pastoral. Ta ya kamata a ce mutane su ɗora kiyayewa, a ɗora share wurare inda za a sabka, a bar sakaci da ashana ga yara kanana.
Kwamandan Ila Bukari, ɗaya daga cikin hukumomin da ke kula da muhalli a wannan yanki, ya yi bayani.
Kaga wannan wuta ita ce ta uku a wannan shekara ta bana a cikin gundumar Darmo. Ta farko mun same ta a wani dajin nan da ake cewa Dorneji, mun kai asara eka 14.81. Ta biyu muka same ta a cikin kwaminikin Gadabeji, ita ma ta laƙume mana ciyawa girman eka 58.66. Ta uku ta laƙume mana eka 652.
Kawo yanzu da nake haɗa wannan rahoto, makiyayan wannan yanki na ci gaba da jiran tallafin abincin dabbobi daga gwamnatin soja don tsirar da bisashensu da yunwa ke iya yi wa illa. Mansur Sani, Muryar Amurka, daga Maraɗi, Jamhuriyar Nijar.
A gaida Sarfilu Hashim Gumel da ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Madalla, yanzu kuma sai rahotonmu na biyu. Bayan ɗaya bai tsammani kan wasu mata da yara sama da 17 da 'yan bindiga suka sace a garin Kacuwe da ke jihar Kaduna shekaru 2 da suka wuce, labarin mutuwar ɗaya daga cikin matan da aka sacen ya sa ƙungiyar al'ummar kudancin Kaduna ɓangaren mata kiran hukumomi su taimaka don ceto waɗanda suka rage a hannun 'yan bindigar yanzu. Daga Kaduna, wakilin Isa Lawal Ikara ya haɗa mana rahoto kan yadda aka kwashe shekaru 2 waɗannan mata da yara na hannun 'yan bindigar ba tare da an kuɓutar da su ba.
Shekaru 2 kenan a irin wannan wata na Oktoba a shekarar 2021 'yan bindiga suka afkawa garin Kacuwe da ke jihar Kaduna, inda bayan kashe wasu magidanta kuma suka yi garkuwa da mata da yara. Shugabar ƙungiyar al'ummar kudancin jihar Kaduna, wato SOKAPU, ɓangaren mata, Madan Jimutu Katarma, ta ce dabadin sabon labarin mutuwar ɗaya daga cikin matan da aka sace da suka samu kwanan nan ba, to su sun ma yanke ƙaunar haɗuwa da waɗanda aka sacen baki ɗaya.
Shekara 2 kenan su ma sun gudo ne daga wani sun zo sun kafa kauye a wajen. Aka shiga garin nan aka kashe dukkan mazan garin. An kashe mutum sa sashi kan hatsin shi, a sa petrol a sa wuta. So sai aka kwashe dukkan mata da yaran aka shiga daji da su. Da tun lokacin sai da suka kai kamar watanni aka release mata guda biyu su je su ci a nema kuda aika wa zai aika da kuɗin banda duka mazajen an kashe. Har yanzu nan da nake maka magana, ɗayan su ta haihu, to suna nan duk da bebin a wajen. Da yanzu nan it was just day for yesterday, ɗayan su ta yi ciwo, sunan ta Ƙauna, ashe ta yi ciwo ta mutu a wajen. Mun ji labarin nan ran sati ne, sai yanzu su 14 suka rage da jaririn kenan.
Amma kuna da tabbacin yanzu suna raye?
Eh, ɗayan ne kawai aka ce mana ta mutu.
Ƙoƙarin jin ta bakin jami'an gwamnatin jihar Kaduna dai ya ci tura. Musamman ma dai da yake har yanzu sabon kwamishinan tsaro na jihar Kaduna bai shiga ofis ba. Amma dai su masana harkokin tsaro irin su Manjo Yashin Kwamayar na ganin a gaskiya akwai damuwa.
Zai yi wahalan gaske irin waɗannan mutane da suka shekara 2 wajen 'yan bindiga a ce daga ƙarshe an iya karɓo su. Duba da cewa iyayensu maza waɗanda su ne dama ya kamata su fafutuka su samu abin da za a samu a haɗa a karɓo su, 'yan bindigan nan sun kashe su kafin su kwashe waɗannan mata su tafi da su. Na biyu, abin da hakan yake nuna shine ita gwamnati wato a ɓangaren ta kamar ta ma bar abin ya shuɗe a ce shekara 2, kusan yanzu sun riga sun zama su ma kamar 'yan gida a wurin waɗannan 'yan bindiga. Duk da haka a yanzu tunda har Allah ya sa an samu labarin suna nan da rai, to ina gani yanzu abin ya rage ne ga gwamnati ta yi ƙoƙari ta bi duk hanyoyin da suka kamata ta yi amfani da jami'an tsaro a ga an karɓo su an kubuto da su, tunda an samu bayani inda suke. Amma da zahirin gaskiya abu ne wanda zai wahalan gaske ma a ce mutanen nan yanzu in sun da za su iya zama cikin 'yan uwansu, tunda yawan su ƙarshen ta ba ma gane su za a yi ba.
Yanzu dai labarin mutuwar marigayya Ƙauna ya sa 'yan uwan mata da yaran da aka sace sun fara nuna buƙatar ganin gwamnati ta ɗauki matakin ceto waɗanda suka rage a hannun 'yan bindigar kawo ya zuwa yanzu, in ji shugabar ƙungiyar ta kafa ɓangaren mata, Madan Jemutu Katarma.
Gaskiya gwamnati da ta hau tana ƙoƙari, amma wannan abun har yanzu abubuwa din suna faruwa. Inda za a taimake mu, kagan kamar wayan mutanen nan da suna cikin daji sun shekara 2 ɗin nan, ruwa kansu, sanya kansu, zufa, everything. Wallahi da yarinyar nan bata samu ta yi waya ta faɗa ma wacce can ta rasu ba, we didn't know they are alive, they are not alive, ba mu sani ba. So inda akwai inda za a yi a taimaka mana national, internationally, a taimake mu da security.
Hare-haren 'yan bindiga da garkuwa da mutane da yana cikin manya-manyan matsalolin yankin arewa maso yammacin Najeriya. Sai dai kuma wasu na ganin tun bayan samun sauyin gwamnati a jihar Kaduna an ɗan samu sauƙi. Abin da ya sa wasu al'ummar ke ta addu'ar Allah ya sa dai matsalar ta tafi kenan. Isa Lawal Ikara, Muryar Amurka, daga Kaduna a Najeriya.
A gaida Isa Lawal Ikara. Yanzu agogo a nan Washington DC na cewa ƙarfe 1 na dare da minti 16. Yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Tsaka mai wuya.
Ai muna tare da shi Ganduje ya karasa wannan aikin. Kwankwaso ya yi 97.5. Shi Ganduje ya karasa kashi 2.5.
Mala Hashimu Dungurawa, ka riƙa faɗa abin da ni da kai faɗa, al'ummar Kano suna sauraron mu da Najeriya da ma duniya baki ɗaya.
Amma ku kuma an roito jami'an gwamnatin kuma suna wa alƙalan nan fa barazana.
Ya ba za musu barazana ba, za su yi ƙarya. Ba gashi ba sun yi ƙarya kuma. Ne na mamaki ba za ka ga mutum zai ma zalunci ba za ka faɗa ba.
Yanzu za ku ci gaba da yi musu barazana kenan?
Sasa ai ba za mu ci gaba da musu barazana ƙwarai kwa. Ya za mu zo mu iyo zalunce mu? Ai za mu ci gaba da musu barazana har sai sun tabbatar da gaskiya.
Su abin da suka ɗauka wannan hargagi da burga da barazana ita ce za ta sa ai shari'a ba a yi mata burga, ba a yi mata barazana.
Jama'a, barkanku da wanda lokaci, barkanmu da sado da ku a wani sabon shiri na Tsaka Mai Wuya. A yau ne za mu kawo muku kashin ƙarshe na muhawarar da wakilinmu na Kano, Mahmud Ibrahim Kwari, ya shirya mana dangane da asaran kujerar gwamna da jam'iyyar NNPP ta Kwankwasiya ta yi, wacce ita APC ta ƙwace wannan kujera din. Wannan muhawara mai zafi dai kun san an yi ta ne tsakanin shi kansa shugaban jam'iyyar NNPP na jihar Kano din, wato Hashimu Suleiman Dungurawa, da kuma kusar jam'iyyar APC kuma tsohon kwamishinan ayyuka a ƙarƙashin gwamnatin Ganduje, Honorable Muntari Ishaq Yakasai. To wannan kashin na ƙarshe shi ma ya ƙunshi batutuwa da dama da kuma tambayoyi da dama kamar wannan.
Hashimu Suleiman Dungurawa.
Ina zai kai Ibrahim.
NNPP ta ce za ta ɗaukaka ƙara, kuma gashi ka ce kuna so ku ci gaba da ayyuka ko ma kun ɗora da ayyukan ku ba ku girgiza ba. Ba kwa shakku na cewa wannan gwamnati idan shari'a ta tabbata zancen ƙuri'un nan da aka ce a kun rasa, aikace-aikace nan naku ba kwa tunanin makomarsu?
Na farko dai muna gode wa Allah da shi kansa Malam Muntari Ishaq ya faɗa da kansa cewa Ganduje shi ya karasa aikin gadar sama ta Murtala Muhammad. Amma abin da ya manta fasanta ɗin, ai muna tare da shi Ganduje ya karasa wannan aikin. Kwankwaso ya yi 97.5. Shi Ganduje ya karasa kashi 2.5.
Mala Hashimu Dungurawa, ka riƙa faɗa abin da ni da kai faɗa, al'ummar Kano suna sauraron mu da Najeriya da ma duniya baki ɗaya.
Da kike cewa kuɗin da kake an sa yara kuɗin makaranta, ai kai shaida ne mun tare ƙungiyar Kwankwasiya Foundation muka biya wannan kuɗi, sannan muka sake zaƙulo yara 375 muka sake biya musu, kuma cikin ikon Allah duka su kalla makarantun sun dawo. Duk da ka je ka ci gaba da kuɗi, kai ka san me za ka yi da kuɗi. Kuma mu a matsayin mu yake ta kwanakin mu ƙa'idar dukiya gidan gwamnati, a matsayin mu na musulmi, mu kwanakin mu ma a rayuwa mu za ƙa'ida suke, domin ba za mu wuce ranakun da Allah ya yi mana. To ku da kuka rubuta ku da littafin ku ba mu mutuwa zuwa kuka yi dimun da'ima ku ku ta yi, amma dai mulkin Kano.
Dubura, kun ce za ku je kotun ɗaukaka ƙara, kuma ta kama ma har kotun ƙoli za ku je. Yanzu magana ita ce cewa wanda fa kai ƙara shine yake da nauyi akan sai ne kare abin da ke ƙorafi akai. Kun kinza kenan?
Ai bari ka ji Malam Ibrahim, wannan ƙara da muka ɗaukaka ita ce dimun da'imin, domin a taɓa yin irin wannan a jihar Rivers inda aka hana Wike ya samu gwamnati a irin wannan kotun, ya tafi appeal suka sake hana shi, amma su furin ko saboda su gogaggu ne sun san shari'a, sun san abin da suke, suka ce zo ci gaba sai da shekar 8 yana gwamnati. Irin wannan ya faru a jihar Osun ba Excellency Adeleke, shi ma an ƙwace masa gwamnati, ya tafi kotu ya ce bai yadda ba, aka je tribunal aka ce ba ya faɗi.
Ya tafi appeal court, aka ce an bashi, suka ce ba za.